Bari mu dawo so da kan dawo nan, ina magana na ina magana ne muka ce to gara mu dawo gida. Mu a nan gida an ba al'umma aiki na faɗa da juna, sai abin da ya dame su kenan. A fito muku da kudu da arewa, ba ku da magana sai kudu da arewa. A fito muku da Kirista da Musulmi, sai ba ku da magana sai faɗa da Kirista. Sai kuma Musulmin kuma a ce yan mazhaba kaza ko ƙungiya kaza, ba sai ku farfara. Amma ƙungiyar ma a ce ƙungiya ɓangaren gari kaza da ɓangaren gari kaza, sai a ta an taya ma juna jafa'i. Aikin kenan, ba wani magana sai kuma a fito da wata magana, a ta magana a kai, a ɗauki hankalin mutane a kai, a ta rigima a kai, sai ya lafa, sai kuma a sake kunno da wani, shi ma a ta surutu a kai, a ta haya haya, shi ma an ya lafa sai wani sake fitowa da wani. Aikin kenan. Muka ƙoƙarin mu nuna mutane ya kamata abin da ya shafi musulmi ya dame ka. Ba ma musulmi, hatta in ma kai mutum ne, ya kamata abin da ke faruwa a Falasɗin ya dame ka. Don Turawa da suke fitowa suke nuna ba su damu, suke nuna cewa ba su damu, ko in ce suke nuna da rashin yardansu da abin da ake ma al'ummar Falasɗin, da yawansu ba musulmi ne ba. Suna yi ne akan cewa su ba su ga ya dace bil adama ya wannan aiki ba. To in kai dan adam ne, akwai abin da zaka iya gani kaga bai dace ba. To amma sai ya zama mu a nan ainihin an ɗauki hankulan mu da waɗansu abubuwa, har ma idan muka fito muna magana kan cewa a yi a tuna da abin da ke faruwa a Falasɗin, wasu su ce to ko bai haɗa ku da Falasɗin ko Falasɗinawa ne? Wato sai masifa ta zo gare ka sannan ne zai dame ka kenan. Alhali kuma in dai kai mutum ne, ya kamata abin ya dame ka, amma mu lazima a ce kai musulmi ne, ka sani cewa wannan muhalli nan ne Allah ya aje Masjidul Aqsa, wanda Allah ya ambace shi ya ce wanda ya albarkaci abin da ke kewaye da shi. Nan ne kuma alƙiblan farko, nan ne kuma manzon rahama sallallahu alaihi wa aka yi Isra'i da shi daga Masjidil Haram zuwa wannan Masjidil Aqsa, daga nan kuma aka yi Mi'raji da shi zuwa saman bakwai. Saboda shi wannan masallaci yana da muhimmanci a wajenmu domin shi ne alƙibla na farko. Kuma in aka yi mutum ya tafi haji, ya kamar da yakan je Madina ziyara, to haka kuma yakan wuce birnin Kudus ya ziyara a shekarun baya, har da lokacin da waɗannan mutane suka mamaye ƙasar suka hana. Amma da can duk mahajjata sai sun daga Madina sai su shiga mota su wuce birnin Kudus su ziyara, sannan su dawo haji. Kamar shekaru 60 ma da suka wuce duk ana yin hakan, amma yanzu ya zama tarihi, sun hana. Yawa. To kaga a matsayinka na musulmi, kai kana ganin cewa wannan muhalli ne da yake da matsayi a wurinka. Sannan kuma su waɗannan mutane sunansu 'yan uwanka musulmi, kuma duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba kamar ba shi a cikinsu. Domin kamar yadda manzon rahama ya kamanta mutane mumini, ya ce kamar jiki guda ne, in wani ɓangare ya koka duk sauran ɓangarorin za su amsa. To yanzu su waɗannan mutane suna kokawa, amma kallon su kawai ake. Na ga wani ɗan clip wani turo man daga Ingila, wani mutum ke magana daga nan Ingila yake magana, ya ce shi ga shi ba musulmi ne ba shi, sai wani musulmi ya zo yana kiran shi da ya shiga musulunci. Shi abin da zai ce mashi, to me zai shiga addinin ka wanda kana ganin ana yanka dan uwanka baka damu? Yace shi ba abin da zai ba shi da musulunci in dai da ban da ba don dama shi musulmi ne, saboda rashin damuwan da su al'umma musulmi suke nuna ga abin da ke faruwa. Ce alama da shi musulmi ban da haka ba ai da wani shi ba yana musulmi wani ya zo ya shi zuwa ga musulunci. Na wannan tabbatar suka ya gan shi, amma da yawan mutane sun musulunta a ganin abin da ke faruwa. Ba su lura da yadda musulmi su suka yi biris da wa'annan ba, amma su sun gani abin kuma ya sun tausaya har ma sun zama wasu sun shiga musulunci. To kuma wani clip shi kuma da na gani, shi kuma wannan ba Falistini ne, yake cewa haba haba al'ummar musulmi, yanzu a wannan Ramadan din kuna buɗe baki, mu fa yanzu a nan an hana mu abinci ya shigo mana, bayan an yanke mana wutar lantarki, an yanke mana ruwan famfo, to an hana a shigo mana da abinci. Duk da kaɗan abin da muke da shi muna muka ganga da in muka zauna za mu yi buɗe baki bayan mun yi azumi, sai a suru ruwa mana lugudan wuta. Amma ku kuna zaune a garuruwan ku, kuna ci kuna sha, komai ba bai dame ku ba. Anya mai yanzu ku tuna me za ku ce ma Allah gobe kiyama? To sai kuma da wani abu da kuma wa'insu wani abin da akan kawo abin ya baka mamaki na wauta shine kawai da an yi wani ga sai sai wa Shi'a, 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 wai Shi'a.
Wanda ka rasa mutum inda hankalinsa yake. Me ya kawo batun Shi'a nan? Akwai abin da ake ce ma Shi'a, na'am, akwai shi, akwai abin da ke ce ma Shi'a, amma wani ana maganan al'ummar musulmi ne. Al'ummar musulmi ne, ba ana maganan Shi'a ko sunna ba ne, ana maganan al'ummar musulmi ne. In kai musulmi ne, me ya kawo batun Shi'a nan? In muka fito muna goyon ba, sai a ce wai Shi'a sun fito, ko labarun sai ce 'yan Shi'a sun fito. Amma na ji wani gidan rediyo da ce wai ranar Juma'a ƙarshe na watan Ramadan ranar da 'yan mazhaban Shi'a suke nuna goyon baya ga al'ummar Falastin. Oh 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 oh, wani sashen Hausa wani rediyon ƙasan waje. Abin al'ajabi. To goyon bayan al'umman Falastin ma har ma al'amari ne na mazhaba. Yanzu wa'annan da suke fitowa suke tururuwa a ƙasashen duniya, to su kuma mai mazhaban su? Su ba mazhaban Shi'a suke yi. To kuma in ka ce ma ai juma'an ƙarshe muke batu, to juma'an ƙarshe ma lura da juma'an ƙarshe din zaka ga cewa a ainihin sauran ƙasashe duk ana fitowa, har da Yahudu. In kana duba, in ka damu da duba labaru, ka san da a wani channel zaka iya gani a talabijin, amma ba gani a talabijin ma kana da kwamfuta zaka iya dubawa, zaka ga cewa akwai inda ake tare da Yahudawa. Yahudu ne su Isra'iliyawa, amma ba su yarda da mamayan Falasɗinu da kashe Falasɗinawa da ake ba, kuma suna fitowa da malamansu da shiga irin na malamansu suna wannan magana. Za ka ga suna yi a kuma ranar Juma'an ƙarshen Ramadan. Ya kuma akwai wasu a ƙasashen Latin America har da shugabannin ƙasashen suna fitowa, shugaban ƙasa su fito a yi muzahara tare da shi. To sai daga nan ko saboda duhun kai ya yawa, sai ana ce mishi abin Shi'a. Sannan kuma yanzu waɗansu wanda suke maganganu sukan ce to ai yanzu ba masu taimakon wa'annan al'umma sai Shi'a suke taimakon su. To me ya kawo batun Shi'a na taimako su? Idan ma Shi'a ke taimakon sun ce suna taimakon Shi'a ne yan uwansu, suna taimakon yan uwansu ne musulmi, suna taimakon yan uwansu. Dan uwanka musulmi musulmi ne, ko mazhaban ku ɗaya ne ko mazhaban ku ba ɗaya ba ne. Haka kuma in ma shi ba ma musulmi ne ba, shi mutum ne, kuma mai addininsa, Yahudu ne shi ko ba Nasari, ba za mu yadda a zalunce shi ba, kuma ba addinin bai yadda mu goyi ba mai zalunci ba akan kowa. Ba za mu mara ma wani baya yana zaluntar wani domin addinin da shi ba ɗaya ba. Kuma za mu iya taimakon kowane wanda ake zalunta ko ba mai addininsa. To amma sai ga mutane duhun kan yayi yawa. Ni ban sai da za mu yi da irin wa'annan duhun kan ba. Duka mutane kawai kuma an dai ɗauki hankalinsu da wasu abubuwa daban-daban. Su kawai ba ruwansu kawai da abin da ke faruwa nan. Su ne in ma sun buɗe baki sai Shi'a. Sai kuma hukumtan ƙasar nan wanda su kuma kullum ba su da wani abin da suka iya illa su yi harbi sai kisan kai. Duk lokacin da muka fito sai kawai sai ka ji kawai an yi harbi. Bara an yi harbi a Kaduna da Zaria har an kashe mutum biyar cikin mutanen a ranar Juma'an ƙarshe na watan Ramadan. Kuma sai ta bayyana wanda suka yi harbin aka ce an yi masa training ne na musamman a wani daji a Nasarawa. Kuma sun je ne ainihin da irin snipers ɗin nan, domin za a ga wasu na harbi da tear gas, amma sai a ga wani ba ma kusa yake da su ba, sai a ga ya faɗi ya mutu. Ashe su sun hau kan gada can suna aiming ɗin mutum daga nesa da sniper su harba. Wato su sun zo kisan kai ne kawai. Kuma har ya zuwa yau ɗin nan ba wani wanda ya magana akan kisan kan da aka yi, ba wani wanda ya ce komai daga ɓangaren mahukunta. Shiru suka yi. Sai dai kawai aka ce wani mutum wai wai yana magana da yadawan 'yan sanda, ya ce ai sun yi harbi ne saboda mutanen wai sun tsare musu hanya. To kuma hoto na nuna wata muzahara ne su suka je suka shiga harbin su, ba ma inda suke harbin suke ba ma ba ainihin sun bi mutane ne wanda suke komawa gida suka yi harbin su. To wannan al'amari daban al'ajabi. Kuma an ce su jami'an tsaro a ƙasa a nan wannan nahiyar ko akan mene harbi suke, domin a bara lokacin da aka yi najin bai kai shekara guda ba da aka yi wayansu abin da ake kira zanga-zanga saboda wahalar rayuwa. To a daidai wannan lokacin an nuna 'yan sanda suna harbin al'umma a Kano da Zaria da Kaduna da Abuja, kuma sun kashe mutane da yawan gaske. Kashe-kashe suka yi ta yi. An nuna wani yana wani ɗan sanda har ya nannaɗa wani kyalle a kansa yana ta zarya a A birnin Kano an ce a unguwa uku ne, an kuce kuma ɗan sandan wai ɗan unguwan ne. Kuma har yau ba mu ji labarin su mahukumta sun ce to an kama shi, an hukumta shi ba, amma an ce ya kashe mutum takwas. To kuma a Zaria ainihin akwai inda soja suka harbi wani mutum, wani yaro yana gida, yana gidansu ne, shi ba ma ya fito ba ne, yana gida ne, soja ya harbe shi ya mutu a gaban uwarsa. Amma an ce sun je sun ba uwan ₦200,000, sun ba ta 200,000 bayan sun kashe mata ɗanta a gabanta. Duk akan nan haka kazalika kuma ainihin wani ma har zumuɗi yake yana cewa wallahi tallahi sai ya kashe mutum, sai ka ce abin kashe kisan kai da abin kirki ne. To haka suka kuma kakkama yara 'yan ƙanana, galiban su ma almajirai, suka je suka kulle. Sai lokacin da ainihin wa'insu lauyoyi masu kare da haƙƙin bil'adama suka ta magana da aka je kai su kotu, aka nuna duk ga yara ne 'yan ƙanana, an cika gidajen yari da su a Kano da Abuja, sannan ne aka sassake su. To wani haɗari daban alajibi kuma za a ba mamaki a lokacin da aka yi waɗannan zanga-zanga ɗin an yi a dukkan faɗin ƙasar nan ne, amma a arewacin ƙasar nan ne kawai ake harbi, a nan ne kawai ake harbi, domin an nuna 'yan sanda a Lagos ma suna raba masu zanga-zanga ɗin ruwa ne, suna ba su ruwa su sha, amma a nan suna harbin su da muɗuri. Sai muka lura cewa kamar ta'asan nan dama an yi ɗauki cewa shi a nan arewa ainihin shi mutum dama kawai kashe shi za a yi don ba a buƙatarsa, kamar kashe-kashen da ake daban-daban da sunan 'yan mahara ne, ko da sunan Boko Haram ne, ko da sunan Lakurawa ne, ko da sunan menene, duk kisa ne kawai. To wannan ya kamata mutane su hankalta su ga to don mene kashe-kashen nan. Tabbas kamar kashe-kashen da ake nan Palestine manufanci shine a share mutanen. To su ma wannan kamar manufansu shine kawai su ga bayan mu. Cikin abubuwan da suke kawo mana har da rigiman wai kabila da kabila kaza da kabila kaza, addini kaza da addini kaza, ɓangare kaza da ɓangare kaza, amma in suka zo kowane suke harbewa. To yaushe ne za mu hankalta? To ala halin muka mana gaya ma al'umma ya kamata a faɗaka, a zama mun san inda kanmu ke ciwo, abin da ya dame mu ya dame mu, ya zama mun nuna cewa mu al'umma musulmi a duk inda muke gaba ɗaya mu duk duniyan nan al'umma ɗaya muke. Inna hadhihi ummatukum ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budun. Kar mu rarraba al'amarin. Sannan kuma duk abin da ya shafi ɗaya mai shafi kowanne, har wala kuma nuna muna mu mutane ne masu tausayi da kuma bin ƙa'ida, kamar yadda al'ummar Falasɗina alhamdulillah suka nuna ma duniya kyawun musulunci. Allah ya saka musu da alheri. Domin waɗannan da suka kama ɗin nan sai suna fitowa ƙosassu lafiyayyu, har ma akwai wata cikin wanda aka kama da za a sake ta, ta dinga gudun su ka a sake ta, a saki wata a maimakon ita ta guma shi ta zauna da 'yan Falasɗina da kowane za su fito lafiya lau suna fara. Kuma in an fira da su nuna cewa lalle na an kama su amma an kama su kyakkyawan kula. Amma su wanda suka wa'ancan kuma da suke kiran kansu wayayyu, su kuma duk lokacin da aka kawo 'yan Falasɗin da aka sako sai sun ba da labarin wailu da suka gani da cin mutunci da cin zarafi wanda aka yi musu. Wani yake ba da labarin hatta burodi za a ba shi dan busasshen burodi da ruwa ɗan kaɗan, shi kenan an gama, sau ɗaya a rana. Burodin kuma ba wai wa isasshe ba, kamar salan burodi din dai kai, kuma da yawan mutane suna mutuwa. Ko shekaran jiya nan ainihin wani yaro ɗan shekara 17 ya mutu a kurkukun Isra'ila. Sannan kuma kisa suna ƙoƙarin su kawar da a san abin da ke faruwa, har da kisan 'yan jaridu. Kullum an saka an ce an kasa 'yan jaridu, an kashe su. To kaga yanzu su 'yan Falasɗin alhamdulillah sun nuna mana suna da tarbiyyan musulunci. Idan mutum Bayahudi ne, ko da yake maƙiyinsu ne, amma me ba su za su ɗauke shi a matsayin mutum, kuma za su mashi hulɗa da hulɗa na mutuntaka. Har ta kai ma a ce shi wanda ake tsare shi ya gwammace ya zauna da wanda suka tsare shi fiye da ya koma garinsu. A kaga da abin da ba mai kaga ya nuna ce maka sun musu kyakkyawan al'ada. To irin wannan ya kamata mu nuna a duk duniya cewa mu al'umma ne da muka yi damuwa da abin da ke shafan kowa da kowa. To sai kuma magana da kan ko shekara na kan ambata, ban san hankalin mahukuntan ƙasar nan ba, san inda hankalinsu yake ba. Domin a waɗansu ƙasashe in ɗan sanda ya harbi Aka kashe mutum, to sai ka ji akalla ministan cikin gida ya yi magana. Kuma za ka je an yi harbi a ta Amerika da suke abin, in a can aka yi harbi, za ka ko shugaban su yana ya tafi wata ƙasa ne, amma man zai koma gida. Irin wanda suka bayyana nan da bindiga su kashe mutane, to in ya faru za ka ga ainihin an yi magana a kai. Ba za ka taɓa jin an yi harbin mutane a can ƙasashen su an yi shiru ba. Na'am, suna tura makamai a kashe wasu, amma a ƙasan su in wani ya harbi sai ka ji sun magana. To amma anan sai ka ji an kashe mutane, ka ji shiru, ba wanda zai ce komai, sai a ce wai magana da yawan 'yan sanda. Shi da ya kisan kai din wai shine zai magana. Ba wanda ya kisan kai ne zai magana ba, ai akwai minista, dan siyasa. In a jiha ne akwai gwamna ai wanda mutane suka kaɗa makura, ya fito mana, don shi ne yake da iko ya bada umarni. Don bisa ka'idan ƙasar nan, ko gwamnan baya da iko ya bada umarni a harbi, shugaban ƙasa ne kawai zai da iko ya bada umarni a harbi da bindiga. Amma sai ga an yi harbi an kashe mutane, ka ji kowa ya gum da baki. To sai mu ce muku, tun da wannan irin mummunan ɗabi'a na ku, wanda ku ba ku nuna kun shiga cikin ajin bil adamawa ba, kuma wa'yancin da kuke mara ma baya su ba su ɗauke kuma ma bil adama ba, tun da suka ce ma Larabawa dabbobi, to ku wallahi ba ku kai kashin dabba ba wurin banza kuke. To amma kuna mara musu baya. To mu ce to tun da ku kuna ganin abin da suke daidai ne, to abin da muke muna muku kule, duk wanda ke suke goyon bayan Isra'ila su aje wata rana ta nuna goyon bayan 'yan Isra'ila, su fito su yi mazaharan su ce su magoya bayan Isra'ila, su daga tutan Isra'ila, su ce Isra'ila daidai take ko abin da iya daidai ne. Ba za mu ce masu kada su yi, suna da haƙƙin su yi. Matukan dai shi muzaharan za su yi ba zuwa za su yi su daki wani ko su zagi wani ba, kawai su muzaharan su ne, ra'ayin su ne suke fara, suna da haƙƙin su yi wani. Amma me yana ku na in mun fito sai ku harbe mu? Mai ku kare kuma sai ku ce to yanzu ina masu goyon bayan Isra'ila, kuma ku ajiye wata rana sai ku fito ku ci kuna goyon bayan Isra'ila. Shikenan, mun ce ya ƙare. Mai goyon bayan Palestine ce na goyon bayan Palestine, mai goyon bayan Isra'ila ce na goyon bayan Isra'ila. Ra'ayi ne, kowa yana da nasa, ya wuce haka nan. To amma me yana ku na harbi? Kaga mutum ka je da bindiga ga mutumin da ko sanda bai ɗauka, haka nan kawai na tafiyan shi, kaje ka harbe shi, sannan ka ce shi ya maka laifi. To amma kuma wani abin da kan karkare da magana da shi aka ce mu fa kar ku ɗauka za mu taɓa fasa nuna goyon bayan Falasɗinu. Ba fa za mu fasa ba. Ranar Kudus ba za ko ba ranar Kudus ba, gurin ko a wacin wannan Ramadan ɗin nan akwai wurare da daman gaske da yan wasu suka firfito suka nuna rashin goyon basu da abin da ake ma al'umman Falasɗinu a wurare daban-daban. Ba dai ranar Falasɗinu ba, ba ranar Kudus ba. To ranar Kudus ɗin ƙarshen wata, wannan karin ya faɗo 28 ga watan Ramadan, wanda kuma a lissafin mu anan wanda ya daidai da lokacin da kamar shekaru 11 kenan da suka wuce, mu a Zaria a daidai wannan aka buɗe wuta akan ƴan muzahara, aka kashe mutane kamar 34. To mukan tuna wannan daidai wannan lokacin Kudus, mukan kuma tuna da su musamman a ranar da ya dace da Shamsiya, wato ran 25 ga watan Julai, Yuli. A lokacin muka tuna don ya dace da watan Yuli shekara 11 da suka wuce. To wannan karan zai zama muna nan da wannan jajen da muka saba yi. Kuma dai kamar yadda na karkara magana cewa kar ku taɓa ɗauka cewa wai za mu daina nuna tazamuni da al'umman Falasɗin. Za a dinga tazamuni da al'umman Falasɗin har sai ran da al'umman Falasɗin ta zama ƙasar Falasɗin nata ne, suna zaune lafiya lau, kuma ana shiga ana fita, har ma mu je wannan masallaci mai tsarki mai sallah insha Allah. Kuma muna roƙon Allah ya gaggauta bayyanan wanda da bayyanansa ne za a sami mafita insha Allah azim, shine sahibul asr zaman arwahuna lahu bila. Wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.